Sashen Hausa na BBC kuka kamo akan mitoci 41 da 49 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lahiya. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta amincewa Ukraine amfani da makamai masu cin dogon zango domin kai hare-hare Rasha. Wani kamfanin haƙar ma'adanai na Australia zai biya harajin dala miliyan 160 ga gwamnatin Mali. A Najeriya, babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Ondo.
Za mu garzaya kotu a matsayinmu na jam'iyya mu kuma gabatar da dalilanmu da muke sukan lamirin wannan zaɓe, kuma mun yi tir da Allah wadai da wannan hukunci da hukumar zaɓe na ƙasa ta bayar.
Har a Najeriya, iyayen wasu yaran da aka yi garkuwa da su a yankin Safana na jihar Katsina sun musanta ikirarin 'yan sanda na kuɓutar da yaran.
Tun da aka tafi da yaran, har yanzu ba mu da wani labari game da yaran. Tun ranar Laraba ne tun da sassafe, har yanzu ba a yi magana da su ba. Kwana 4 kenan muna cikin halin jimami da tunanin ba wani irin halin da yaran suke, ga yara ƙanana ma.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Jami'an Amurka sun ce shugaba Biden ya ba Ukraine izinin amfani da makamai masu cin dogon zango na Amurkar domin kai hare-hare tsakiyar Rasha. Matakin wani koma baya ne ga manufofin Amurkar, ko da yake shugaba Biden ɗin da zai miƙa wa Donald Trump mulki a watan Janairu bai ba da sanarwar hakan a hukumance ba. Wani babban ɗan siyasa a Rasha ya nuna ɓacin rai kan matakin.
A senior Russian senator said it was a step towards a world war.
Wakilin BBC ya ce babban sanatan Rashar ya ce wannan wani mataki ne na haddasa yaƙin duniya, sai dai shugaba Putin bai ce komai kan hakan ba. Shugaba Biden ya yi alƙawarin ƙara zuba kuɗi wajen yaƙi da sauyin yanayi a lokacin da ya kai ziyara ta farko da shugaban ƙasa mai ci na Amurka ya taɓa kaiwa a dajin Amazon.
Among the announcements Biden made, the most significant would be the additional.
Wakiliyar BBC ta ce babban abin da ya bayyana a cikin jawabin da ya yi shine zai ƙara yawan kuɗin da ake samarwa domin kula da dajin daga dala miliyan 50 zuwa dala miliyan 100. Mr. Biden ya kuma jaddada aniyar gwamnatin sa na samar da iska ingantacce ta yadda babu wani wanda zai iya sauyawa ko kuma dakatar da shirin. Ya kuma yi gargaɗi kan haɗarin da ke akwai na ɗumamar yanayi da duniya ke fuskanta, lamarin da Trump ya sha suka a baya. A cikin wata sanarwa da Donald Trump ya fitar, ya ce ya zaɓi Brendan Carr a matsayin wanda zai jagoranci hukumar kula da sadarwar Amurka a gwamnatinsa. Hukumar ta gwamnatin tarayya ita ce ke kula da kafofin yada labarai da kuma hanyoyin sadarwa na intanet a Amurka. Mr. Carr shi ne babban ma'aikaci ɗan jam'iyyar Republican a ma'aikatar, kuma babban aboki ne ga attajirin na Elon Musk. Kuma yana kan gaba wajen fafutukar samar da 'yancin faɗin albarkacin baki a Amurka. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Jami'an Hezbollah sun ce hare-haren Isra'ila ta sama tsakiyar Lebanon sun kashe jami'in yada labaran ƙungiyar. Muhammad Afif na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar kalilan da suka rage. A ranar Litinin da ta wuce ne aka yi wa Mr. Afif ganin ƙarshe a wani taron manema labarai a wajen kudancin Beirut inda ƙungiyar take. Haka kuma sojojin Isra'ila sun kai hari kan wani wajen sojin Lebanon inda suka kashe soja ɗaya da raunata wasu uku a kudancin ƙasar.
This is another sign that nowhere in Beirut can be safe because
Wakiliyar BBC kenan take cewa wannan wata alama ce da ke ƙara nuna cewa babu wani tudun mun tsira a Beirut saboda an kai wannan harin ne ba tare da wani gargaɗi ba. Wani kamfanin haƙar ma'adanai na Australia ya ce zai biya gwamnatin Mali harajin dala miliyan 160. Sanarwar na zuwa ne bayan da ba zato ba tsammani aka tsare shugaban kamfanin da wasu ma'aikatansa biyu tsawon kwana 10 a lokacin da suka kai ziyara ƙasar da ke yammacin Afirka domin aiwatar da wasu tsare-tsaren kamfanin. Kamfanin ya ce ya yi alkawarin fara biyan dala miliyan 80 nan take, yayin da zai cika sauran cikin 'yan watanni masu zuwa. Mali na ɗaya daga cikin ƙasashe da suka fi samar da zinari a Afirka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni.
Jami'an Amurka sun ce Shugaba Biden ya ba Ukraine izinin amfani da babban makami mai linzami na Amurka mai cin dogon zango domin kai hari har cikin Rasha. Wannan dai wani muhimmin mataki ne na sauya manufar Amurka. Ko da yake babu wata sanarwa a hukumance daga Mr. Biden, wanda zai miƙa mulki ga Donald Trump a Janairu. Manyan 'yan siyasar Rasha sun bayyana fushinsu kan matakin, amma babu wani martani da ya fito daga Shugaba Putin. Ga fassarar rahoton wakilin BBC a Washington, David Willis.
Duk da Ukraine ta daɗe tana neman buƙatar, Shugaba Biden ya ƙi ya amince ta yi amfani da babban makamin saboda tsoron martanin Rasha da kuma ƙara rura wutar rikicin. Ana tunanin ya sauya ra'ayi ne sakamakon dubban dakarun Koriya ta Arewa da suka shiga Rasha a watan da ya gabata domin taimaka mata fatattakar dakarun Ukraine daga yankin Kursk da gabashin Rasha. Babban makamin mai linzami na Amurka mai cin dogon zango ana iya harba shi har cikin Rasha. Wani ɗan majalisar Ukraine, Oleksiy Goncharenko, ya yi maraba da matakin.
It's a pity that it took 1,000 days to make this decision finally, but better later than never.
Ya ce abin takaici ne cewa an ɗauki kwanaki 1,000 kafin ɗaukar wannan mataki, amma hakan ya yi kyau.
We all understand that President Biden is leaving and his administration is leaving.
Duka mun san cewa gwamnatin Shugaba Biden za ta kawo ƙarshe.
We don't know what coming administration of Donald Trump thinks about it.
Ba mu san tunanin gwamnatin da za ta zo ba ta Donald Trump, amma wannan babban muhimmin mataki ne.
But in any way, that's a very important step, and that can help us.
Matakin dai na zuwa watanni 2 kafin Donald Trump ya sake ɗarewa kan mulki a fadar White House. Ya yi alkawalin zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ba tare da bayyana yadda zai yi ba, amma zai iya soke umarnin amfani da babban makamin na Amurka da zarar an rantsar da shi. Joe Biden kuma ya mayar da hankali ne wajen taimakawa Ukraine kare wasu yankunan da ta ƙwace. Ba a san dai me zai faru ba a rikicin na Ukraine idan har Trump ya hau kan mulki.
To a gaida Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton David Willis. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen jihar Ondo bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC, Gwamna Lucky Adiweta Aiyedatiwa, a matsayin wanda ya lashe zaɓen. PDP dai ta ce za ta garzaya kotu domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Wakilin Umar Shehu Elleman da ke jihar ta Ondo ya aiko mana da wannan rahoton.
Jam'iyyar PDP ta yi zargin cewa an tafka magudi a zaɓen na gwamnan jihar, saboda haka sun yi watsi da sakamakon zaɓen, kamar dai yadda mukaddashin hulɗa da manema labarai na jam'iyyar PDP ya yi zargin cewa an tafka magudi da amfani da ƙarfin tsiya aka kada ɗan takararsu Mr. Agbola Ajayi. Hakan na zuwa ne bayan wasu korafe-korafe da wakilin jam'iyyar PDP na karamar hukumar Idanre ya yi zargin cewa ba a yi zaɓe a unguwar Ofosun Orisere ba, yayin da aka kori 'yan PDP aka ƙwace ƙuri'u a Alade. Mukaddashin hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP Alhaji Abdullahi Ibrahim ya yi zargin cewa zaɓen ya saba wa tsarin demokuraɗiyya kwata-kwata, kuma za su ɗauki mataki na gaba.
Kamar yadda muka riga muka yi kafin ma zaɓen, mun hango matakan da APC take ɗauka da ita gwamnati mai ci na tabbatar da cewa ba a yi adalci ga ba kawai mu jam'iyyar mu ta PDP ba, a'a, da wasu jam'iyyu kamar Labour da wasu jam'iyyun da suka fito duka, na cewa zaɓen bai ko kusanci abin da za a kira zaɓe ba. In za ka tuna, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi cewa abin da suka yi a Edo za su maimaita ko ma ya wuce haka a jihar Ondo.
Kowanne zaɓi ya rage wa jam'iyyar PDP da ɗan takarar gwamnan ta na jihar Ondo?
Ba wa'annan mutane ba mutane ba ne wa'anda suke shawan abin da ake kira demokradiyya. 'Yan kama karya ne, ko a yadda ko ba a yadda ba. Za su haɗiye duk wasu jam'iyyun adawa a ƙasar nan, saɓanin abin da demokradiyya ta tanada. Amma an zari ba gudu ba, za mu garzaya kotu a matsayinmu na jam'iyya mu kuma gabatar da dalilanmu da muke sukan lamirin wannan zaɓe, kuma mun yi tir da Allah wadai da wannan hukunci da hukumar zaɓe na ƙasa ta bayar.
Da yake mayar da martani, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC Malam Bala Ibrahim ya bayyana cewa nasarar da jam'iyyar su ta samu ya nuna kasancewar jama'a sun yi na'am da kyawun ayyukansu ne a jihar.
Korafi kuma da jam'iyyar adawa ta PDP ke yi, dama wannan ba sabon abu ba ne. Kusan komai yanzu ya faru a Najeriya, idan aka yi zaɓe aka kada ita, kullum tana ɗora alhakin abin ne akan jam'iyyar da ke mulki, wato jam'iyyar APC. PDP ba ta da wani abu da za ta yi wa jama'a na ci gaba. Inda aka yi zaɓe kada su ake juya musu baya ake. Maganar cewa a jihar Ondo an maimaita abin da aka yi a jihar Edo. Ai ba wani abu sabo aka yi a jihar Ondon ba. Dama can a jihar Edo nasara aka samu. Aka kuma ce Wannan nasara da aka samu a jihar Edo za a maimaita a jihar Ondo, kuma Allah cikin ikonsa ya baiwa jam'iyyar dama ta maimaita wannan nasara da samu a jihar Ondo. Ai an wuce lokacin yin magudi.
Dan takarar jam'iyyar APC Lucky Aiyedatiwa ya samu ƙuri'u 366,781, yayin da Agboola na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u 117,845. Yayin da ƙura ta lafa, al'ummar jihar Ondo na tambaya shin Lucky Aiyedatiwa zai cika alƙawuran yaƙin neman zaɓensa? Wannan lokaci ne kawai zai nuna. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Akure a Najeriya.
To sai dai a jihar Zamfara jam'iyyar APC ce ke korafi kan sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi, inda ta ce ta yi watsi da sakamakon da aka ayyana jam'iyyar PDP wadda ta lashe zaɓen dukkan ƙananan hukumomin. Haka kuma dukkan 'yan takarar jam'iyyar PDP ne dai suka lashe zaɓen kansiloli 147 da aka gudanar, kamar yadda hukumar zaɓen jihar ta sanar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Babbar jam'iyyar hamayyar a jihar ta Zamfara ta APC ta ce ta yi watsi da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar a ranar Asabar a jihar ne, kasancewar tun daga yadda aka fara shirya gudanar da zaɓen zuwa gabatar da shi ba a yi shi bisa ka'ida ba. Haka kuma APC ta ce hakan na daga cikin dalilan da ya sa suka shigar da kara kotu, suna kalubalantar gudanar da zaɓen saboda zargin da suka yi na ba za a yi musu adalci ba. Honorable Tukur Umar Dan Fulani shine shugaban jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara, ya kuma yi ƙarin bayani.
Wannan ba zaɓe ba ne aka yi, kowa ya gani sun dai abin da suke so su yi. Kaga mu ba mu shiga zaɓen batun farko saboda mun ga abin da suke shiri ba abu ne mai kyau. Kawai wannan ɗauki ɗora ne abin da suka ga dama suka yi.
To kamar menene takamaimai ku ba ku gamsu da shi ba game da zaɓen?
Tun daga farko abin da kamata a yi ba a shirya shi ba kan gaskiya, kuma ba a yi tsarin da kamata ba, a tuntuɓe mu ba, ana ta ɓoye-ɓoye, kuma har kotu mun je mun yi ƙara. Shi yasa ma ba mu shiga zaɓen ba saboda mun san ba gaskiya za a shirya ba.
Amma wasu za su yi mamaki jin cewa kuma kamar lokacin da kuke kan mulki a nan jihar ta Zamfara kuma haka kuka ringa kwashewa, kuma su ma suka ringa zargin ku da irin wannan abu, ba ka gani kamar kun ba kamar katanta ne?
A mu ba mu taɓa A mu ba mu yi haka nan ba dai, mu ba za mu yi wata a ce mu da hankalinmu da hikimomin ba, muna tsoron Allah mu irin wannan zaɓen ba za mu yi wata, don sai Allah ya tambaye ka me kai yi.
To wane mataki za ku ɗauka tun daga shi ka ce ku tun daga farko har ƙarshen sa ba ku amince da shi ba?
Abin da matakin mu, mu yi kira ga shugabanni na ƙasa su lura da abin da ke tafiya, domin duk abin da lalace na demokuraɗiyya ya lalace mana ga baki ɗaya, fyaɗe ake wa demokuraɗiyya.
Sai dai har yanzu jam'iyya mai mulki a jihar ta PDP bata kai ga mayar da martani kan wannan zargi da APC ta yi ba, duk kuwa da ƙoƙarin da ne don jin ta bakin shugaban jam'iyyar a jihar Jamil Jiba Magayaki, wanda har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton bai dawo da kiran waya da amsar gajeren saƙon da na aika masa ba. Tuni dai aka rantsar da shugabannin ƙananan hukumomin da aka bayyana a matsayin waɗanda suka lashe zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon nan. A Najeriya dai kusan dukkan wata jam'iyya mai mulki a jihar ce ke kiɗanta ta kuma yi rawarta a zaɓukan ƙananan hukumomin da ake gudanarwa, wanda ko a baya-bayan nan a zaɓukan da aka gudanar na ƙananan hukumomi a jihohin Jigawa da Kano da Kaduna da Rivers da Nasarawa da irin su Adamawa, duk jam'iyyun da ke mulki a jihohin ne suka kwashe kujerun zaɓukan da aka yi, abin da masu lura da al'amuran yau da kullum ke cewar muddin ana son ganin jam'iyyun adawa na taɓuka wani abu, dole ne sai an yi garan bawul a tsarin zaɓen ƙananan hukumomin ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato 6 saura 17 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, za kuma mu kawo muku labarin wasanni. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta gano wata matsala a ɓangaren biyan kuɗin tsaffin ma'aikatan da suka yi ritaya wato fansho. Sama wato tsaffin ma'aikatan sama da 4,000 ne masu bincike suka ce ba su gani ba a zahiri lokacin biyan su kuɗin na fansho na watan Agusta. Binciken ya nuna cewa a shekarar 2022 sama da biliyan 7.5 ne aka kashe wajen biyan 'yan fanshon, saɓanin shekarar 2023. Ga rahoton Cima'ila.
DGTCP Madam Saidu Zainabu ce ta bayyana hakan yayin wani taro na manema labaran da ta kira a Yamai. Madam Saidu Zainabu ta ce binciken da aka gudanar tsakanin watan Yuli zuwa Agustan wannan shekara ya ba su damar gano yadda ake zurare biliyoyin kuɗi daga asusun batalmanin na ƙasa da ake biyan ma'aikatan da babu su a zahiri, tana cewa.
36 225 pensionnés ont été régulièrement programmés au titre de l'échéance d'août
Ta ce 'yan fansho 36,225 ne aka lissafa da za a biya kuɗinsu a na watan Agustan 2024, da yawan kuɗin ya kai biliyan 3 da miliyan 433 da jika 998 da dala 160. Ta ce amma bayan ƙare biyan dai na watan na Agustan, daga cikin adadin mutanen da ma'aikatar kula da biyan fansho Kareni ta bayyana za a biya, 'yan fansho 32,163 ne aka biya da kuɗin suka tashi biliyan 3 da miliyan 261 da jika 238 da dala 100. Ta ce kenan 'yan fansho 4,062 ba su amsa kira ba lokacin da ake gudanar da aikin biyan da kuma tantance su. Miliyan 540 ne kowane wata ke zirarewa daga asusun na gwamnati, kamar yadda Madam Saidu Zainabu ta ci gaba tana cewa.
Sur la récurrence de la variation inattendue de la masse des pensions depuis 2023.
Ta ce rahoton binciken ya gano cewa daga watan Maris na shekarar 2023, watan da aka mai da biyan kuɗin fansho wata zuwa wata, aka samu sauyi na bazata ga kuɗaɗen biyan fanshon da ta ce a shekarar 2022, lokacin da ake biya wata uku zuwa wata uku, aka kashe biliyan 7 da miliyan 700, saɓanin shekarar 2023 da aka mai da biyan wata zuwa wata, inda aka kashe biliyan 12 da miliyan 800. Sai a shekarar 2024, in ji ta, da aka kashe biliyan ko miliyar 11 da miliyan 400, duk da raguwar masu tafiya ritaya da aka samu sakamakon tsawaita lokacin zuwa ritaya da aka yi da shekaru 2. Daga ƙarshe daraktar ta bayyana cewa duk wannan matsalar da aka samu, rashin fahimtar abin da ƙudurin dokar da ta tanadi biyan fanshon kowane wata ne ya haifar da ruɗanin.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. Shugabannin Najeriya da na Indiya sun amince su ƙara bunƙasa ƙawance a tsakaninsu a fannin tsaron teku da bayanan sirri da kuma yaƙi da ta'addanci. Hakan ya biyo bayan ziyarar da Firaministan Indiya Narendra Modi ya kai a Abuja. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya karɓi bakuncin Narendra Modi na Indiya a fadar sa ta Aso Rock a jiya Lahadi, inda shugabannin biyu suka amince za haɗa kai a fannin tsaro da lafiya da samar da abinci da kuma fasaha da cinikayya. Ga rahoton Imam Sale.
Wata sanarwar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu ta ce za su ɗauki matakin bai ɗaya wajen yaƙi da barazanar tsaro a tekun Indiya da kuma gaɓar tekun Gini, yankin da shi ne mafi haɗari da 'yan fashin teku ke aikata ta'asa. Mr. Modi shi ne Firaministan Indiya na farko cikin shekaru 17 da ya ziyarci Najeriya, kuma tuni Shugaba Bola Tinubu ya ba shi lambar yabo ta biyu mafi girma a ƙasar, wato GCON. Wannan karramawar ita ce karo na biyu da aka baiwa wani shugaba daga ƙasar waje bayan lambar yabon da aka baiwa marigayiya Sarauniya Elizabeth a shekarar 1969. Najeriya ce ƙasar da ta fi kowacce hulɗar kasuwanci da Indiya a nahiyar Afirka, inda a shekara ta 2022 suka yi cinikin da ya kai dala biliyan 15. Kuma Najeriyar ce ta fi sayen magani a duniya daga ƙasar Indiya. Bayanai sun nuna cewa akwai Indiyawa aƙalla 60,000 da ke harkokinsu a Najeriya, kuma akwai kamfanonin Indiya fiye da 200 a ƙasar, kamar su kamfanin Airtel. Najeriya dai na ƙoƙarin ganin Indiya ta ƙara yawan jarin da take zubawa a ƙasar domin samar da aikin yi da kuma bunƙasa tattalin arziki. A nata ɓangaren, Indiya na ƙoƙarin zuba jari a fannin ma'adanai, sannan tana ƙoƙarin ganin ta tallata jiragenta na yaƙi a Najeriya. Tuni dai Firaministan ƙasarsa, a yayin da shi kuma Shugaba Tinubu ya hau jirgi zuwa ƙasar Brazil domin halartar taron shugabannin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya, wato G20.
A gaishe da Imam Sale da rahoton da ya haɗa mana. To a Najeriya, iyayen wasu yaran da aka yi garkuwa da su a yankin Safana na jihar Katsina sun musanta ikirarin 'yan sanda na kuɓutar da yaran. A makon da ya gabata ne rundunar 'yan sandar Katsina ta ce ta kuɓutar da wasu ɗalibai bayan sace su da 'yan bindiga suka yi. Amma iyayen yaran sun ce har yanzu yaran na hannun 'yan bindiga, yayin da 'yan sandan jihar ke cewa za su yi bincike ko ba su cikin ɗaliban da suka ceto. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Mahaifan ɗaliban da ake garkuwa da su a yankin na Safana da ke cikin jihar ta Katsina sun koka ƙwarai game da halin da suke ciki na rashin ganin 'ya'yan nasu sun dawo gida daga hannun masu garkuwa da su da jami'an tsaro suka yi kirarin cewa sun karɓo. Wannan wani uba ne na ɗaya daga cikin waɗanda ake garkuwa da 'ya'yan nasu na cewa.
Tun da aka tafi da yaran har yanzu ba mu da wani labari game da yaran. Tun ranar Laraba ne tun da sassafe. Ai mu ma shine abin da ya ba mu mamaki, shine muka ji ana magana cewa sun kuɓutar da yaran, kuma wannan magana gaskiya ba gaskiya ba ne, saboda har yanzu mu ba mu ma da labarin yaran namu.
Kamar kun yi magana da waɗanda suke garkuwa da su?
A har yanzu ba a yi magana da su ba.
Sun yi kamar yanzu kwana nawa da ba su ga hannunku?
Yau kwana 4 kenan, tun daga ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, yau kwana 4 kenan.
To wane hali ku yanzu kuke ciki a cikin wannan yanayi?
Muna cikin halin jimami da tunanin ba wani irin halin da yaran suke ga yara ƙanana ma. Yaran su biyu ne wanda ke hannun su ne yanzu wanda aka yi garkuwa da su. A garin Bare Bare ne, da shiga makarantar Babban Duhu ne aka ɗauki yara. Suna kan hanyar su za su shiga makarantar Babban Duhu.
Shi ma wannan dattijo dan shi na daga cikin waɗanda ake garkuwa da su a hannun masu garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa ya shaida min cewa.
To yanzu dai ba a sako su ba. Yanzu haka maganar da muke koyo an yi magana daban da din, amma ba su sako su ba, suna can hannun yau kwana 5 tun 13 ga wata.
Su 'yan sanda suna cewa sun kubuto da su.
Ni ne uban, to gaskiya ba haka ba ne.
Ka ce ba haka ba, me kake ne?
Ai da an kubuto da su an ce an ba mu, ai da an zo gaban mu na an ce to ga yaran ku, yanzu haka duk maganar da ake yaran mu ko ɗaya ba wanda ya zo hannun mu.
Wane hali yanzu ko kuke ciki?
To yanzu dai muna cikin alhini halin da muke ciki, kuma muna tausaya ma yaran mu tun da dai yan ƙanana ne ba manya ba ne.
Sun kai kamar shekara nawa?
Sun kai shekara 13.
Yanzu su nawa ne ke cikin hannun waɗanda suke garkuwa da su?
Yanzu su biyu ne. Ai su hudun da ake cewa su huɗu ne da za su tafi makarantai, su biyu suka fara kamawa sai suka bi biyu. Suna kama hannunsu, suna kama hannunsu, suka hiski suka ruga.
A game da waɗannan ƙorafe-ƙorafe, na yi ƙoƙarin ji daga bakin kakakin 'yan sandan Najeriya a jihar ta Katsina, wanda can da farko ya yi kirarin cewa an sallamo yaran, inda ya sake jaddada cewa shi da ya sanin shi an kubuto duka yaran da ake garkuwa da su da taimakon 'yan sanda tare da 'yan sa kai, kuma babu yaro ko ɗaya da ake garkuwa da shi a halin yanzu. Sai dai kuma ya nemi in sanar da shi sunayen yaran da yanzu haka uwayen nasu ke cewa ana tsare da su domin ƙara faɗaɗa bincike game da lamarin ceto su. Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya inda har yanzu lamarin yin garkuwa da jama'a ke ci gaba da yin kamari domin karɓar kuɗin fansa. Lamarin da ya ci ya ƙi canyewa tsawon shekara da shekaru duk da ƙoƙarin da kowane ɓangare ke yi domin ganin lamarin ya kasance tarihi a cikin faɗin jihar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Yau ɗin nan za a ci gaba da wasannin Nations League a nahiyar Turai, kuma wasu daga manyan fafatawar Croatia da Portugal da na Poland da Scotland. Portugal ce ta ɗaya a rukunin farko da maki 13 bayan wasa biyar, sai Croatia ta biyu da maki 7, Poland da Scotland kowace tana da maki 4. Da gumurzun rukuni na huɗu tsakanin Serbia da Denmark da na Spaniya da za ta karɓa kuncin Switzerland. Spaniya ce ta ɗaya a rukuni na huɗu da maki 13 da kuma Denmark mai maki 7. Serbia maki 5 ne da ita da kuma Switzerland mai maki 2. Yau Litinin ɗin nan za a buga wasannin ƙarshe a rukuni a neman shiga gasar kofin Afirka da Morocco za ta karɓa kunci a baɗi. Tuna ga samu wasu da suka kai bante da waɗanda ke fata da waɗanda sai dai su haƙura da gasar baɗin. Idan an jima ne rukunin farko za ke cire ni tsakanin Comoros da Madagascar da na Tunisia da Gambia. Rukuni na huɗu kuwa za a kai ruwa rana ne tsakanin Libya da Benin da na Najeriya da Rwanda a filin wasa na Godswill Akpabio da ke jihar Akwa Ibom a Najeriya. Cikin watan Satumba Benin ta doke Libya 2-1 da wanda aka tashi ɓaci tsakanin Rwanda da Super Eagles. Tunan Najeriya za ta je Morocco a baɗi bayan haɗa maki 11, sai Benin mai maki 7 da Rwanda mai 5 da kuma Libya mai 4. Haka kuma a yau ɗin nan za a ɓarje gumi a rukuni na shida tsakanin Sudan da Angola da na Ghana da Niger. Cikin watan Satumba suka tashi kunnen doki da ɗaya tsakanin togar Maina da ta Black Stars. Tuna Angola ta kai bante da maki 13, Sudan 7 ne da ita da Niger mai 4 da kuma Ghana mai 3. Tuna dai Ghana ta yi ban kwana da gasar da za a baɗi a Morocco kuma a karan farko tun 2004 da aka yi a Tunisia.
Ta Niger tana da damar da gare ta in ta samu galaba a can wasa da za a yi tsakanin ƙasar Angola da ƙasar Sudan, a ce Angola ta lashe ƙasar Sudan. Amma don kunnen doki ma su ga ita ma Niger ba ta ba.
Gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To bari mu sake komawa Najeriya kan batun tsaro, inda yayin da masharhanta ke korafin an yi watsi da shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da masu riƙe da sarautun gargajiya wajen tattara bayanan sirri da yaƙi da matsalolin tsaro a arewacin Najeriya, wata ƙungiya mai suna Direct Contact Communication da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kebbi, ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaron a arewacin ƙasar, sun shirya wani taron wayar da kai don ba da horo ga kansiloli da ciyamomi kan hanyoyin da za su bi wajen tattara bayanan sirrin don yaƙi da wannan matsala. Ƙungiyar ta ce ɗaukar wannan mataki ya zamo dole la'akari da sabbin ƙalubalen da yake ko kuma ya damu jihar, ciki har da batun ƙungiyar Lakurawa da ta ɓulla baya-bayan nan. Farfesa Mustapha Malam shine babban jami'in tuntuɓa na ƙungiyar, ya kuma yi wa Muhammad Annur Muhammad ƙarin bayani.
Saboda rashin tsaro yanzu da ake fama da shi a kusan faɗin arewa maso yammacin Najeriya, musamman kuma kaman jihar Kebbi wadda tana kan iyaka ne da wasu ƙasashe maƙota. To kaga akwai muhimmancin su kansiloli da mataimakan shugaban ƙananan hukumomi a matsayinsu na shugabannin jama'a su san dabaru na yanda za su zaburar da jama'a kuma su haɗa gwiwa da su wajen samun bayanai masu amfani na sirri yadda za su taimakawa da ma'aikatan tsaro da hukumomin tsaro a irin wayannan bayanai domin daƙile ainihin ta'addanci da kuma manyan laifuffuka na rashin tsaro. Shi wannan rashin tsaro da ake magana kaga abu ne da yake faruwa a cikin al'umma, kuma dole sai an ba da irin wayannan bayanai ne za a iya samu a daƙile shi.
Kamar me kuka nuna musu a wannan ɓangare na ba da bayanan sirri na tsaro?
Eh to ai ka san tunda su wayannan wakilai na jama'a da aka yi wa wannan horo, su suna tare koyaushe da jama'a, kuma mutanenmu suna da sakaci. Za su ga abu kuma ba lallai su ba shi wani muhimmanci ba ko su kalle shi ta fuskar tsaro ko barazana ga tsaro. Tunda yanayi ne da yawanci mutane ana zaune kara zube ba tare da wayewa ko ilimi ta fuskar tsaro ba. To shine ake nuna musu cewa lalle lalle idan sun koma, to su fahimtar da mutanensu cewa duk wani abu da suka gani wanda ba a saba ganinsa ba ko kuma wanda ake shakku a kansa ta fuskar tsaro, to lalle lalle a sa ido sosai. Sannan kuma idan ta kama, to a sanar da ma'aikatan tsaro yanda za su ɗauki matakin da ya dace tun da wuri. Domin wannan shine ainihin ginshiƙi wajen tabbatar da cewar ma'aikatan tsaro su kansu sun iya ba da zaman lafiya.
Kun shigo da su kansu hukumomin tsaron ciki ne domin su san su ma irin rawar da za su taka idan har an samu bayanan? A wani lokacin za a samu bayanan, amma su kuma jami'an tsaron jama'a suna cewa kamar ba su kai musu ɗauki ba.
Ma'aikatan tsaro dama ai a shirye suke kullum a kan kai musu irin wayannan bayanai muhimmai kuma a taimaka musu da duk ta yanda ya kamata a ba su ƙwarin gwiwa da goyon baya domin su gudanar da ayyukansu. Saboda haka mu dai a nan mun tsaya ne tunda muna magana ta ainihin su wakilan jama'a, ba wai taro ne da aka shirya saboda ma'aikatan tsaro ba. Saboda haka an tsaya a kan dai fahimtar da su yadda za su taka tasu rawar wajen tabbatar da tsaro.
Farfesa Mustapha Malam kenan, babban jami'in tuntuɓa na ƙungiyar DCC. To ma sauraron mu, za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku. Da sarki ba zai sake ganin mahaifiyarsa ba idan ya hau karagar mulki a Najeriya. Za ku samu kuma babban labarin mu da ke cewa PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen jihar Ondo. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin gabaki ɗayansa, wanda Awal Ahmad Janyau ya shirya, Ahmed Wakili ne ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.